الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 19 ne ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce na daidai, Allah ka samu yi daidai. Wanda aka ce mu bari, Allah ka taimake mu gurin bari. Abinda aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba Allah ka tsare mu. Akwai tambaya guda ɗaya ko biyu da za mu amsa kafin in shiga cikin wasu bayanai. Akan makallahu, bismillah.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, menene hukuncin zama wanda ake yi cikin sallar tarawih bayan raka'a takwas kafin ayi shafa'i da wuturi, sunna ne ko bid'a?
Ba komai. Ai dama dalilin da yasa ake ce mai tarawih din, saboda akan yi a tsaya a huta sannan a ci gaba. Sannan nau'in sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasu gida uku a sallar tarawih. Babban mushkilar mu ƙwaya ɗaya kawai aka sani nan ƙasar, kuma ita ake ta yi kuma ake ta ɗabbaƙa. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa wato idan za ka ɗabbaƙa abu wani lokaci ka karantar da su, kai kuma in ka zo ka ga abin da baka sani ba, tambaya ya kamata kai: abu kaza da kaga an yi, tuya abin yake? To su kuma matsalar wasu, in dai sun san abu, to kuma kakka zo masa da aka san abin da ba su sani ba, ko da ya tabbata ilimi. An fahimta? A shekarar da za mu fara ɗabbaka wannan sallah, sai da na ɗauki kamar wata ɗaya ina bayani a masallaci. To sai zaman to sanda muka zo yi, duk mutanen da sauti na ke kai musu ba a samu matsala ba, saboda sun san ba bakon abu ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi raka'a biyu biyu har a gama sallah, daga ƙarshe a yi uku, ko wani lokaci yakan yi huɗu huɗu daga ƙarshe. Sannan wani lokaci yakan ja guda takwas ɗin gaba ɗaya. An gane? Ba sai an ba zama, sai an ƙarshe sai ya zauna yi sallama, sannan sai a tashi a sake kawo uku, sai a yi sallama. To amma yanzu wani ya zo masallaci ga an ja raka a takwas lokaci ɗaya ba zaman nan fa, ana gama bala'i za a yi da su, don zai ce to yana ganin fa daga cikin dama an ce addini zai kasu 73, to ita ma kanta wannan sallah tana cikin 73. To sai ga mushkilar mutane, sanda ake tattauna matsala ta karatu, wasu ba su da alaƙa da abu. In sun ga wani abu kuma wanda ba su sani, maimakon su nemi bayani a abin yake, kuma sai a hau rikici da su. Wannan shine, Allah ya samu dace, mu je gaba.
Tambayar na biyu ce, Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ruhun min. Ya ce me Allah yake nufi da kalimatuhu da kuma ruhi a nan?
To a kalimatuhu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, kalima a ƙur'ani yana komawa zuwa ga ma'anoni kamar haka. Na farko, akan ce kalima a ƙur'ani jam'insa shine kalimat, da ma'anar la ilaha illallah a ƙur'ani, kaman qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Mai wannan kalmar? Allah na abuda illallah, wanda shine ma'anan kalima a nan gurin. Kamar yadda Annabi Ibrahim Allah ya ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi, wanda ana nufin kalmar la ilaha illallah ne, domin abin da ya zo kafin nan cewa yi Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma tushrikun, sai ya ce il mimma ta'budu illa allazi fatarani fa innahu. Wanda innani bara'un mimma ta'budu ya ƙunshi ɓangare na la ilaha illa allazi fatarani, shine illa Allah. To wannan kalmar ne Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. To wannan kenan. Abu na biyu, ana kiran kalima a Qur'ani da ma'anan kun, za mu, sai ya za mu. Ina fata an fahimta. Shi yasa za mu ga cewa na Maryamu, Allah da ya ce qalat inni a'udhu birrahmani in kunta taqiya, qala inna ma ana rasul rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ko qalat rabbi an qalat anna yakunu li gulamun wa lam yansasni basharun wa lam aku bagiya. To abin da ya faru cewa qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin. Dama kalimatin din da Allah ya amfani da shi akan Annabi Isa, kuma ya faɗa cewa wani gurin wa Maryama banati Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. To wannan kalimar da Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan gurin shine maganarsa da Allah ya ce wa Annabi Isa ɗin kun, samu, fa yakunu, sai Isa ya samu. Shine wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Ruhun minhu ba yana nufin kuma wani rai ba ne daga jikin Allah, a'a, wani rai ne wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi daga gurin Allah, kamar yadda mala'ika Jibril ruhi ne wanda Allah ke turo shi daga gurin Allah. Da nassin Qur'ani, nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Amma ba za ka ce wa mala'ika Jibril wani rai ne daga ɓangaren jikin wa? Jikin Allah. To su abin da suke nufi ainihin wato kenan. Sannan akan faɗi wannan yana daga ciki. Da haka wannan ne shine wa kalimatuhu, in yana maganar Annabi Isa ne, yana nufin kalmarsa da aka samar da shi da zamo sai ya zamo. Shi yasa Allah wani gurin da ya tashi sai ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. To kun da aka ci zamo sai ya zamo shine wa kalimatuhu, kalmar Allah ne da ya samar da shi daga zamo, sai ainihin wato Annabi Isa din sai ya zamo. Akwai shubuhohi damun so mu ci gaba da karatu yau da ya kamata in ba da amsa a kansu, wanda wani ɗan bid'a ya tayar. A shi wannan ɗan bid'an ya taɓa zuwa dama ya cika baki har cewa ma duk inda nake a kamo ne, wuyana ya yi ƙarfi yanzu kaman wane. To na so a ce mun yi gaba da gaba da shi, amma bai yadda a yi gaba da gaba da shi ba, saboda a tarihinsa shi ma matsoraci ne, bai taɓa tattaunawa da wani ba sai Muhammadu Yusuf. Shi ma ta yaren Kanu da suka yi, ba kowa ya ji mai suka tattauna ban ba Kanu da kake ji ba. Shi ne Shatima Almiski. Lokacin da muke ƙoƙarin tabbatarwa da duniya cewa ba a neman tsari da kowa sai da Allah subhanahu wa ta'ala, a abin da Allah kaɗai ke iya yi, kar a nemi taimakon kowa sai Allah ɗin. To shine sai dai ya ɗauko wani hadisi cikin littafin al'imamin Muslim. Shi dama ƙwararre ne, ya ƙware, maƙaryaci ne, maha'inci ne a wajen gidan naƙali. Shine wanda ya zo ya harrafa wasu hadisai, ya ce wai ana yin istikara har na lahira ma a gano wani hali yake ciki. Kowa ya san wannan ƙadiyar da aka tattauna da shi a baya. To ba mu sani ba ko wannan karan ya musu istikara ne, ya gane cewa in an tattauna akwai matsala, shi yasa bai daba, wallahu alam. Hadisin yana cikin babu suhbatul mamaliki wa kaffarati man laqama abdahu, babin da ke maganan ya kamata in kana da bayi kai mu'amala da su, sannan idan kada ki bawanka ta hanyar da bai dace ba, ya kamata kai yan tashi ya kamata kai ko ya kai. Al-Imam an-Nawawi a wannan ya buɗe babi. Hadisi mai lamba ta 1659 a wannan babin shine hadisi na 36, hadisin Abi Mas'ud cewa annahu kana yadribu gulamahu, yana da bawa ya man laifi ya kama shi yana duka. Faja'ala yaqulu, sai bawan ya fara cewa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah. Nan kaga ya amfani da kalmar a'udhu billahi ko? To fassara kalma ana fassara ta da siyaki ne. Qala, sai ya ce faja'ala yadribuhu, Sai ya ci gaba da dukansa. Faƙala, sai ya ce: "A'udhu bi rasulillahi." Kun ga ina neman tsari da wa? Fatarakahu, sai ya ƙyale shi. Kun ga farko ya ce ina neman tsari da Allah, bai ƙyale shi ba ko? Sai ya ce ina neman tsari da wa? In mun fassara kalman a'uzu da ma'anan neman tsari ko, to sai ya ƙyale shi. To shine ya ɗauko wannan hadisin, sai ya ce in ba a neman tsari da manzan Allah, dan menene a nan gurin ya ce a'uzu billahi amma bai ƙyale shi ba, amma ya ce a'uzu bi rasulillahi amma ya ƙyale shi? Ina fata ana fahimta ta. Faƙalar rasulullahi, sai manzan Allah ya ce masa: "Wallahi lallahu aqdaru alayka minka alaihi." Allah ya fi iko a kanka sama da kai yadda kake da iko da shi. Ƙala, sai ya ce: "Fa a taƙahu," sai in tashi. Yanzu a zahirin wannan hadisin, ga wanda bai yi karatu ba, dan na ga suna yanko iya hadisin nan, suna cewa wayannan sun fi sahabbai sanin aƙida da kishinta da makamantansu. To inda cin amana take ta ilimi, hadisai ne al-Imam Muslim ya zubo su a wannan siyaki ƙwaya ɗaya. Da ya tashi sai shi ya ɗauki hadisin da wanda suka zo kafin wannan, wanda yake fassara maka wannan hadisin, sai ya ɗauki wanda yake so, wanda yake ganin zai goyi bayan aƙidarsa. Na farko, kun ga idan muka ce gashi ya nemi tsarin Allah amma bai ƙyale shi ba, ya nemi tsari da manzan Allah ya ƙyale shi, kenan yanzu da Allah da annabi waye ya fi daraja? Manzan Allah ko? Akwai wani mai hankali da zai iya yadda ya ce annabi ya fi Allah daraja? Ɗaya kenan. To bari ku ji hadisan da suka zo kafin wannan. Hadisi mai lamba ta 1659, hadisin Ibrahim Taimi daga babansa cewa ya ƙala Abu Mas'ud al-Badri, Abu Mas'ud al-Badri ya ce: "Kuntu adribu gulaman li bisauti." Na kasance ina dukan wani bawa na da bulala. Fasami'tu sautan min khalfi, sai na ji wani sauti daga bayana. Kenan lokacin da yake dukan bawan, wake zuwa? Manzan Allah ne yake zuwa. Sai ya ce: "Ilam ya Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud." Annabi ya mai magana ko bai mai magana ba? Falam afhami sauta min al-ghadabi, ya ce sai ban fahimci ma mai annabi yake cewa ba saboda fushin da na yi. Qala, sai ya ce: "Falamma dana minni," lokacin da annabi ya ƙara matsowa, ya ce: "Idh huwa rasulullahi." Kawai ashe lokacin da ake cewa ilam ɗin nan, ba na fahimtar sauti, ashe manzan Allah ne yake magana. Sai ce fa idza huwa yaqulu, sai ga annabi yana cewa: "Ilam ya Aba Mas'ud, ilam ya Aba Mas'ud." So nawa annabi yana masa magana? So uku. Ka sani ya kai Aba Mas'ud, ka sani ya kai. Yace to da na ji maganar manzon Allah, tun da kaga annabi tun daga magana nesa yana mai magana, dalili ne cewa annabi ya fahimci abin da yake wa bawan ba daidai ba ne. Qala, ya ce: "Fa alqaitu sauta min yadi," sai na jefar da bulalar daga hannuna. Da na jefar da bulalar daga hannuna, faƙali, sai yake cewa: "Ilam ya Aba Masu." Kaga so nawa kenan? So huɗu. Sai ya ce: "Annallaha aqdaru alayka minka ala hadal gulam." Wannan bawan naka da yi maka laifi ka kama shi kana ta duka, kafi Allah ya fi iko akan ka sama da kai yadda kake da iko akan shi. Qala, sai ya ce: "Fa qultu la adribu mamlukan ba'dahu abadan." Bazan ƙara neman wato bugun wani bawa ba bayan wannan har abada. Da Allah, lokacin da yaron ya faɗi wannan, annabi yana gurin ko bai gurin? Yana gurin. Haka ne? A kuma abin da ake yaron yake neman agaji a kan shi, annabi yana iyawa a lokacin ko bai iyawa? Ya ma yi magana ko? To wannan hadisin kenan. Hadisi na gaba a wannan babin har wa yau, shi Aba Mas'ud ya ce: "Kuntu adribu gulaman li fasami'tu min khalfi sautan." Lokacin da nake dukan wannan bawan, sai na ji wani sauti daga bayana an ce: "Ilam Aba Mas'ud, lallahu aqdaru alayka minka." Yace: "Faltafattu," ina waigawa da na ji ana faɗar wannan, fa idha huwa rasulullahi. Wannan ita ce iza alfujaiya, kaman ka ce kharastu, ina fitowa daga masallaci, fa idal Imamu qa'im, kawai sai ga liman ame a tsaye. Ina fitowa sai gawa, sai ga liman a tsaye. To shine sai yake cewa: "Fa qultu ya rasulullahi, huwa hurrun liwajhi llahi." Na yanta shi saboda in ga fuskar Allah gobe alkiyama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: "Law lam taf'al la lafahatka an-naru aw lamassatka an-naru."
Ya ce wallahi ba dan ka yanta shi ba, wannan abin da kai masa da saboda shi kana iya wuta ta shafe ka gobe alkiyama. Ahlus sunna ba wanda ya musa cewa mutumin da yake da rai yana halacci a gurin, ka nemi gudunmawarsa akan abin da yake kana da iko, yana da iko akan abin. Dan Allah, wannan abin laifi ne? Lokacin da yake wannan yaron ya ga manzon Allah yana zuwa ko? Sannan agajin da yake neman a kawo mai, annabi yana da ikon yi ko? Sannan kuma annabi ya kawo masa wa agajin. Mu kuma abin da ake magana, neman agajin wani da gudunmawarsa a lokacin da annabi ya bar duniya. Yanzu idan ɗanka yi ma laifi kana dukansa, shi ma kamata ya ce yana neman tsari da manzan Allah ya kawo masa ɗauki yanzu? Zai yiwu? To shine al-Imam an-Nawawi cikin al-Minhaj a mujalladi na 11 shafi na 100 da lam yasma isti'azahu. Ba mamaki lokacin ma da isti'aza ta farko saboda fushi ya ce a'udhu billahi, bai ma ji ba li shiddati gadbihi, saboda tsananin fushi da yana dukan bawan. Ba mamaki lokacin isti'azan ma da yayi ta farkon saboda tsananin fushi da yayi bai ma ji lokacin da yaron yake cewa a'udhu billahi ba da a'udhu bi rasulillahi. Sai ce auli masta'ada bi rasulillahi sallam masta'ada bi rasulillahi, ko lokacin da ya ce yana neman tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tanabbaha. To wannan yasa sai ya faɗa ku ya gane cewa a yaron nan ba zai iya cewa yana neman agajin annabi sai idan to annabi ya halatto gurin ne. Shi yasa sai hankalinsa ya dawo jikinsa, ya gane cewa manzon Allah yana wajen. Wannan shine abin da ya faru. Sannan bayan wannan hadisin, wani malami ne a duniya ya halatta neman tsari da annabi lokacin da kake neman kariya? Akwai shi? Inda a ce ya halatta hakan, to da ya yawaita cikin sahabbai, ko kuwa da bai buƙatar ma manzon Allah ya koya masa ga azkar ɗin da za su yi wajen neman tsari da Allah. Sai ce a kawai da zaran duk wanda ke neman tsari kawai ya kira ni ya nemi tsari da ni, ko ina dare ko ba ni dare. Wannan ke da shi yasa al-Imam Abdulrazak As-San'ani da ya tashi kawo hadisin sai kawo shi a cikin al-Musannaf, babu darbin nisa'i wal khad, babin da ke magana akan dukan mace da dukan bawa, hadisi mai lamba ta 17,957, daga Utba, daga Ibnu Uyayna, an Amr anil Hasan, ya ce bainama rajulun yadribu gulaman lahu wa huwa yaqulu a'udhu billahi, kaga is basura bi rasulillahi. Kaga lokacin da yana cikin dukan bawan kawai sai ga manzon Allah ya gani. Kenan ashe annabi yana wajen. To irin wannan yana cikin hadisan da suke ɗaukowa sai su ainihin wato harrafa don ƙoƙarin dole sai sun tabbatar da bautar wani Allah akan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga ciki. Sana akwai hadisin da na Aisha cikin Muslim ma, a cikin Musnad na Imam Ahmad, da ke magana akan irin wannan ainihin wato abu. Abu na gaba cikin shubhar da suke kawowa, maganar da ake magana ce da duk wanda ya koma ya saurari maganar da muka kunna a nan gurin ya fahimci. Na faɗa muku na ce a nan gurin ina faɗa in ce ko Allah subhanahu wa ta'ala, haka ne? Amma duk wanda suke zaune a nan gurin babu wanda ya fahimci ko ɗina da ma'anan wulaƙanta Allah ne. Ina faɗar ko ɗin ne da ma'anan ko shi da yake da daraja ta ƙololuwa ta ƙarshe, to bai iya gamsar da ɗan adam, ballantana wanda ke ƙasa da Allah wajen daraja. Na sha faɗar wannan a nan gurin. Taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iri uku ne. Akwai wanda ya yi lokacin da yake da rai, ta yadda farko Allah ya amfani da shi ya kawo mana addini, babban taimako ne. Haka ne? Ka zo wajen manzan Allah kana da matsala, ya maka ta halilin matsalar ka, taimako ne. Wannan yasa Allah ya ce ma wa amma sa'ila, idan mutum ya zo yana tambayar ka ba, Allah ya ce kada ka dinga wa masa ainihin wato tsawa. Babu wani mahaluki da ya isa ya ce bai buƙatar taimakon manzan Allah a lokacin da yake dare a abin da yana iya yi. Da yake nan. Sannan akwai taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gobe alkiyama, wanda zai yi na ceto da waye da waye. Sannan a siyaƙin maganganun Malam Idris, lokacin da ya kawo waɗanda wasu ke kiransu wanda ba Allah ba, idan matsala ta taso.
Sai ce bai buƙatar gudunmawa. Za ka fahimci yana maganar yadda wasu suka mayar da wasu a matsayin alloli, suke neman gudunmawarsu akan abin da ba wanda ke iyawa sai yawa. To a abin da Allah kaɗai ke iyawa, bai kamata a nemi taimakon kowa ba sai shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Suna kafa hujja da hadisin shafa'a, hadisi ne wanda yake dogo. Asali walima aka je aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun san cewa za a tara mutanen farko da na ƙarshe ɗin, tsayuwa ta yi tsayuwa, daga nan sai a ce to abin da ya kamata a yi, aje a kalli halin da ake ciki a alkiyama, a yi wa Allah magana, ya yi hisabi, wanda zai tafi wuta ya tafi wuta, wanda zai tafi aljanna ya tafi aljanna. Za a fara zuwa wajen Annabi Adamu, ya ce ba zai iya ba. A zo wajen Annabi Musa, ya ce ba zai iya ba. A zo wajen Annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba. O ashe akwai matakin da annabawa ana zuwa ma da wani abu su ce ba sa iyawa, haka ne? To amma su a gurin su waliye fa. A zo wajen Annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba. Za a zo wajen annabi na ƙarshe kafin Annabi Muhammad. Idan an zo wajen Annabi Isa, zai in an ce in ya ce idhabu ila Isa, ku tafi wajen Annabi Isa. To mutane idan suka zo wajen Annabi Isa, fa ya atuna Isa fa ya na sai su ce masa: ya Isa, anta rasulullahi, kai manzon Allah ne. Wa kalimat wa kallamta an-nas fil mahdi, kai magana da mutane kana tsimman zanin goyo. Wa kalimatuhu minhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Da aka fashfa lana ila rabbika, ka je ka neman mana ceto a wajen Allah. Ala tara ila ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana? Fa yaqulu lahum Isa, sai Annabi Isa ya ce musu: inna rabbi gadiba al-yawma gadban lam yaghdab qablahu mislahu wa lam yaghdab ba'dahu mislahu. Anan hadisin ruwaya ta ce ba zai ambaci zamban ba, zunubi, amma akwai ruwayan da suka zo. Mun tuna cewa maganar Annabi Isa da ya faɗa ran da ya zo duniya shi da mutane, cewa ya ƙala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Amma tare da haka sai Allah ya wa Annabi Isa tsiye gobe alkiyama. Hadisi yana Bukhari, kitabu tafsir. Annabi ya ce lokacin da Allah zai tsaye da Annabi Isa a tambaya, wannan naman kirjinsa da kafaɗarsa watar ta isu fara'idu, tana bugawa saboda tashin hankali. Allah zai ce: wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai kace da mamaka a ɗauki haƙƙin Allah a baku a ƙyale ni? Sanda zai amsa jikin yana rawa, zai ce: subhanaka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqi. Allah bai wa in faɗa abin da ka san ba ni da haƙƙi a kansa. In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in na taɓa cewa a ɗauki haƙƙinka a bani, ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Zai ce: ma qultu lahum, wallahi Allah ban ce musu komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni ka ce in ce musu, shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi sama da ni, kunta antar raqiba alaihi, Allah kafi ne kiyaye me suke, wa anta ala kulli shay'in shahid. To wannan Allah shi muke magana. To daga nan idan aka zo wajen Annabi Isa, zai faɗa, zai ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irin fushin ba a yau, ba zai ƙara yi ba. Sai ce: idhabu ila ghairi, idhabu ila Muhammad. Zai ce ku tafi wajen wani na, ku tafi wajen Annabi Muhammad. Fa ya atuni, manzon Allah ce sai mutane su zo mu. A lokacin da za a zo mai, za a same shi ne gaba da gaba ko ba samun shi za a yi ba? Fa yaquluna, sai mutane su ce: ya Muhammad, anta rasulullahi wa khatamul anbiya'i, kai ne manzan Allah, kai ne cikamakin annabawa. Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ishfa lana ila rabbika, ala tara ila ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana. Dan Allah, wayannan mutanen su fa yanzu ma nan mun kunna wani ya ce da su Allah yake yin haraka, da su ake shawara. To kun ga manzon Allah shi ba zai yi wa Allah katsalandan ba. Idan an zo a wannan, manzon Allah ya ce fa an taliqu, sai in tashi.
Fa'ati tahta al'arshi, sai inda ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu. Idan ya je mai zai fa'aqa usajidan lirabbi, sai in yi wa Allah sujjada. Sujjada zai, wanda ita sujjada dama ita ce a alamar taba ta ka nuna kai ka kai makura wajen kaskanci ga Allah. Shi yasa kalman wa annal masajida lillahi take gasgatuwa daga ciki ma'anar masajid. Wayannan gaɓoɓin naka guda bakwai. Wannan na farko goshi da mai da hanci. Shi yasa kaga a wajen sujjada ake so ba goshi kaɗai ba, dole sai hancin ya taɓa ƙasa. Wanda duk za ka yi ma wannan, ka sa goshinka a ƙasa da hancinka ka sunkuya mai, yana nuna ka kai makura wajen ƙasƙantar da kanka gare shi. Wannan shine abu na farko. Na biyu, akwai tafin hannunka na dama. Na uku, gwiwa. Nan huɗu, biyar, diga-digi. Shida kuma nawa? Bakwai. Wayannan gaɓoɓin na Allah ne, kaka kuskura ka bauta wa kowa a doron ƙasa in ba Allah ba. To a wannan lokacin manzon Allah ya ce fa aqa usajidan li rabbi, sai in fada in ma Allah sujjada. A wannan ranar ya ce summa yaftahu Allahu alayya, sannan Allah ya mun buɗe, wa yulhimuni min mahamidi wa husnus sana'i alayhi shay'an, ya buɗe mun, ya kinsa min ilhamin sanin wasu abubuwa na sunayensa, lam yaftahu li ahadin qabli, wanda bai taba buɗe ma wani dan adam ba a ranan. Sun mai yuqali, idan manzon Allah yayi wa Allah kirari, jinjina wa Allah, ya yaba Allah subhanahu wata'ala da kalmomin da babu dan adam din da ya taba yaban Allah da su. Sun mai yuqali, sannan sai ya ce to ya Muhammad, irfa ra'asaka, dago kanka yanzu, sal tu'ta, nema za a baka. Kenan akwai wanda wajen shi ake nema. Ko a hadisin shafa'a din shi ma annabi sai ya nema, shi ma sai ya yi mai, sai ya roƙa. Da ana yi kai tsaye, da an zo sai ya ce to ai kun san tunda dama a duniya kun saba faɗa kayan Allah na annabi ne, to shikenan ku zo kawai, duk abin da na riga nazartar ta tabbata a gurin Allah. Ina lamarin Allah ba haka yake ba. Bayan yayi din sai Allah ya ce sal tu'ta, ne roƙa za a baka, ishfa tushaffa, nemi ceto za a baka ceton. Yace fa Arfa ra'asi. To lokacin ne duka fa yana cikin sujjada, sai manzon Allah ya dago kan shi, fa qul, sai in ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati. To lokacin ne za a ci ya Muhammad, adkhil jannata min ummatika man la isaba alaihi min albab al-ayman min abwab al-janna. Ya shigar, idan annabi ya ce Allah ya, idan Allah ya ce annabi ya shigar da wani aljanna, da izinin wa ya shigar da shi? To su fa wayannan fatin a duniya yanzu raba aljanna suke. Yanzu a ka'idar yan Tijjaniya ba, abin da ke rubuta a cikin littattafansu yanzu, Sunusu Lamido Sunusu ba kalifan Tijjaniya ba ne? To duk wanda ya ga kalifan Shehu Tijjani dan aljanna ne. Kwarai, ba wai wanda ya ga Shehu Tijjani ba, a'a, in an ce wannan khalifa ne nawa? Na Shehu Tijjani. A ba shi yasa Shehu Ibrahim ya faɗa ba cikin kwanaki ya ce man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila butani idan annani khalifatul mi, haka ya faɗa. Me dalili? Wanda ya ganni kawai dan aljanna ne. Me hujjar? Kawai saboda ni ne khalifan Shehu Tijjani. Iyakar magana kenan fa, shi kenan. Sana akwai lokacin da ake kaiwa mataki na hawa bakwai ma, duk wanda ya ganka dan aljanna ne, sharaɗi kawai. Idan na ce to kai Alaramma na ganka, to shi ma in wani zai gan shi ya sashi, to Alaramma kai ma na ganka. To in na ce na ganka, wancan ya ce kai ma na ganka, har hawa bakwai duk yan aljanna ne. Sun mai da aljanna ba ta da kowane irin kima, ba kayan Allah ba ne, kayan su ne. Kai nan ƙasa fa, barin faɗa muku a baya, ku tambayi tsofaffi ku ji. An yi lokacin da mutum zai zo kamar taron nan, sai idatsa daga nan, sai ce daga nan zuwa nan ya gafarta musu, ya lamunce musu aljanna. Nan kuma sai ya ce su yi haƙuri su jira sai shekara mai zuwa. Eh, a nan garin akwai wanda ya ce wanda ya ga baban shi, wanda ya ga wanda ya ga baban shi, shi ma wa shi ma ɗan aljanna ne. Kaji ashe a nan garin ma an samu wancan shekarar ne ma ko? To ai kaji ashe inna kullum fiha ne. To wallahi sai kaga yan nan ɓangaren suna kuka, yan nan ɓangaren sun dawo suna lallashin yan nan cewa ku yi haƙuri, kun san abin rabo ne, wallahi rabo ne, rabo ne wallahi. Saboda haka yanzu wannan shubhar mun amsa ta, kuma in ka koma ka saurari bayanin Malam Idris, bai kora wannan taimakon ba, ya tabbatar da cewa a alkiyama Yana buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. To yanzu bari mu tafi wasu nukɗoɗi waɗanda suke muhimmai. Na farko dai, ai na faɗa muku na ce akwai dagar da asali ba mu san za ta taso ba ne, shi yasa ba mu zo mata da shiri ba. Amma Allah ya kai mu shekara mai zuwa, duk abin in ya ara mana lokaci, abin da duk muke tsammanin daga za ta taso a kan shi, to za mu taso da shi. A na farko, Shehu Ibrahim ya da ya zo cikin suratu a Juma'a, gashi a mujalladi na 6 a shafi na 140, da ya zo yana maganin cewa amma sahabatu ƙarƙashin wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya ce su sahabbai faqad talaqaw hadha minhu, sun karɓi ilimi daga annabi bila wasita, babu wani a tsakiya. Amma wa allama tabi'ina wa tabi'i tabi'ina wa halum majarra, annabi ya sanar da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗanda suke da makamantan wannan, walakin bi wasa'ita, sai dai su da tsani, domin sahabbai malamin su shine annabi ku, tabi'ai kuma malaman su su ne wa sahabbai. Kaga sun karɓi ilimi daga annabi amma ta hanyar wa? Sahabbai. Sai ya ce bi wasa'itil ulama, ta hanyar tsakiyar malami. Sai ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Sai ya ce fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallama huwa al muallim fi kulli zamani, annabi shine malami a kowane zamani, hatta yanqadi ad-dahr, har sai zamani ya yanke, fi zamanihi bila wasita, a zamanin annabi zaka karɓi ilimi babu wani a tsakiya. Sai ya ce wa fi zamanina bi wasa'itil ulama warasatul anbiya, a zamanin mu da hanyar malamai dan su ne magada annaba. Sai ya ce wa hada huwa qadaruhu as-sagir sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce darajar annabi wacce take karama, ta hanyar da ka karɓi ilimi amma ta hanyar wani. Sai ya ce wa kullu mu'allimin, kowane malami, an shekihi an shekihi an shekihi, la tanqati silsila, alaƙar igiyar ba za ta tsinke ba, ila an tasila bin nabi, fa huwa al-muallimul kabir, hatta sadu zuwa ga annabi, shine malami babba. Sai ya ce wal ahkamu shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a, bin nisbati lil wal ahkamu shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a. Sai ya ce ash-shari'atu bin nisbati lil awam, ita shari'a ita ce take da alaka daga magarin mutane. Shari'ar da Allah ya ce annabi summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, ya ce tana da alaka daga magarin mutane ne. Wa tariqatu bin nisbati lil khawas, ita kuma ɗariƙa ita take da alaka da khawas, keɓantattun mutane. Sai ya ce wal haqiqatu bin nisbati li akhassil khawas, ita haƙiƙa ita ce ta manya manya, ta gunduma gunduma. To kuma wannan abin da suke magana fa cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da al'islamu, Shehu Tijjani ya zo da al'imanu, Shehu Ibrahim ya zo da al'isanu, wa ke gaba da wani? Inyas. Wallahi haka suka faɗa. Da haka musulunci gaba ɗayansa yana matsayin al'islamu ne, ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗayanta tana matsayin al'imanu ne, ita kuma faida tana matsayin al'isanu ne. Wannan kenan. To yana so ka riƙe wannan faidar, sun ce annabi ne ya bayar da ita, ya ba Shehu Ibrahim Inyass wannan faida ɗin. To da ya faɗi wannan maganar, akwai wata magana a cikin suratul Mujadala wanda duk bala'in da suka gina su Shehu Ibrahim Inyass daga nan suka gina shi. Ƙarƙashin alamtara annallaha ya alamu jamana ayar mu ya alamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أدنى من ذلك ولا أكثر
Malaman sunna tun daga ɗaliban Annabi Muhammad, sahabbai kenan ko, sai tabi'ai, sai tabi'ut tabi'ina, wanda mu dama a wa'annan ƙurun ɗin muke karɓan addinin mu. Alam tara anna Allah ya alamu ma fi samawati. Allah ya buɗe ayar da ya alamu. Kai mai karatu baka ga Allah ya san abin da ke sama ba? Me ya fara da shi? Ya alamu ko? Sai ya ce ma yakunu min najwa thalathatin. Me yasa Allah bai fara da ya ce ma yakunu min najwa sunaini ba illa huwa salisuhu? Saboda akwai masu aqida cewa Allah uba, Allah da, Allah ruhi mai tsarki. To in an fara da ma yakunu min najwa sunaini illa huwa mai, to wannan yana iya ƙarfafa su wajen tabbatar da aqida su. Sai Allah ya kauce mai amfani da wannan lafazin, ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'u. Nan ya gurin ma yakunu min najwa, masu mitin guda uku ba za su kasance ba su yi mitin face Allah ne na hudunsu, yana tare da su da zatinsa. Ko tun da ya fara ayar da ya alamu, yana tare da su da iliminsa, ya san me suke da ilimi, saboda karina na ya alamu. Wala khamsatin illa huwa mai sadisu, ba za su kasance na biyar ba face Allah ne na shida da iliminsa. Wala adna min dalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi. Shi yasa ya rufe ayar ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. To bari ku ji Shehu Ibrahim da ya zo ya gama, sai ya ce aqallu min dalika wa aktharu aidan wa huwa ma'ahum. Sai ya ce hadhihi al-ma'iyya bizati inda al-muhaqqiqina. Wannan ma'iyyar ba wai da ilimin Allah ba ne, a'a, da zatin Allah muke tare a nan gurin. Kowa yana tare da Allah da wa? Da zatinsa. Ba wai a'a Allah yana tare da mu. Ku je ku bincika malaman farko, idan mutum ya ce yana tare da Allah da zatin shi, meye matsayinsa, meye maganganunsu? Sai ya ce wa bil ilm inda ulama wa laysa bi mafhum. Sai ya ce amma ma iya da ilimi a wajen malamai, ya ce amma ba shi ba ne mafhumi. Wannan shine. To daga nan ne da an ce kana tare da Allah da zatin shi kai yadda, to daga nan ne sai kuma maganar kowa Allah sai ta biyo baya. Wannan shine. Yanzu na san akwai wani bidiyo da kuka ga yana ta yawo, a ce wane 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 wane, sai a ce shi ma Allah ne. Wane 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 wane, sai a ce shi ma Allah ne. Wane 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 wane, sai a ce shi ma Allah ne. To zan zo kan maganan wannan, bari lokaci ya bayar. To shin wannan aƙidar na wane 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 shi ma Allah ne, zan karanto yanzu, za ku ga waye ya gina wannan aƙidar. Nan dai ka yarda cewa malaman musulunci sun ce ma'iyya ce ta ilimi, ba ma'iyya da zati ba ko? Saboda haka yanzu in kana tare da Allah da zatin ka kuke tare da shi, to me bambancin ka da kai da Allah ta fuskar tarayya? To wannan ita ce aqidar shi Ibrahim. To bari ku ji ga wannan bidiyon, wane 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 shi ma.
Shehun namu Aliyu Sise. Kace shehun namu Aliyu Sise. Ya Abubakar Cota. Kace shehun namu Gibirima. Kace shehun namu Gibirima. Kace Aliyu Harazimi. Kace Aliyu Harazimi. Kace shehun namu Abul Fatihi. Kace Abdullahi Mai Kano. Kace Abdullahi Mai Kano. Kace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Kace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Farkon nan ma
Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Kace komai Allah ne, kuma kowa
Allah ne. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Wannan da ko gani, wata mata da ko ganin ya ce ko jika ce aka ce ga Shehu Ibrahim fa take zaune a gurin, ana cewa wanda kun ji waɗanda suke kira suna wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. To bari gashi a cikin Suratul Ankabuti, a juz'i na 4 na tafsirin Shehu Ibrahim, bari ku ji abin da yake faɗa ƙarƙashin Wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wala zikirullahi akbar, sai da ya kawo magana doguwa sai ya ce idan zikirullahi akbaru min al-abdi, ambatan Allah ya fi girma akan bawa. Wa zikirullahi lil abdi huwa sababu fi zikril abdi lillahi. Bawa ya ambaci Allah shine sababin da ke sa shi kuma Allah ya ambaci bawa. Sai ya ce ma yumkin anna al-abda yadhkura Allah illa idza kana madhkuran inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba yadda za a yi ka ambaci bawa, ka ambaci Allah, face sai shi ma Allah ya ambace ka. Sai ya ce wa adana maratibuz zikir, mafi kankantan martabar zikiri shine zikirul lisan, ambatan Allah da harshe. Sai ya ce fa idastamarra ala zikri bil lisani, idan ka ci gaba da zikiri, ka ci gaba da ambatan Allah da harshe, wasala ila zikiri ma at-tafakkur bil qalbi, to sai ka tsallake sai ka kai zuwa ga zikiri tare da tunani da zuciya. Wa idastamarra ala zalika, idan ka ci gaba, sai ya ce wasala ila zikiri ma al-ghaibati amma siwahu, sai ka kai zuwa ga martaba ta zikiri tare da fakuwa daga barin waninsa. Wa idastamarra ala zalika, idan ka ci gaba da yin zikiri, sai ce wasala ila halatin, zaka kai matakin da yakunu dhikiru wadh-dhakiru wal madhkuru wahidan, zai zamanto da zikirin da mai zikirin da wanda ake wa zikirin duk sun zama abu ɗaya, babu bambanci. Sai ya ce fa hunalika tajidu anna zikrallahi akbar, da lokacin ne zaka samu ambatan Allah ya fi komai girma, in ji Shehu Ibrahim. Shi yasa muka ce muku wannan aƙidar su dai waɗannan taɓargaza kawai suka yi, abin da aka kasa fitowa a faɗa suka fito suka faɗa. Idan ko mu ne ba mu gane karatun ba, tunda ka san haka ake suke cewa ba gane ba ko, to wanda shi ya gane ya iya jan bakin sai ya zo ya mana bayani, ya ce a'a, ai ba ku gane abin da Shehu yake faɗa ba. Za ka yi zikiri, za ka zamanto za ka kai lokacin da zikirin da Allah da ake wa zikirin da kai da kake zikirin an zama duk ɗaya, ba bambanci. To wanda ya iya bayani sai zai mana bayani to me ake nufi nan gurin. Wannan kenan. Saboda haka yanzu wannan aqida ta wahadatul wujudi, cewa kowa Allah ne, waye ya karantar da ita? Su Shehu Ibrahim su suka karantar da ita. Abun mamaki, wai sai yau da sai na ji Baba Impossible yana ta wasu bayanai wanda zan zo kansu. So akwai bayanan makari. Jiya na kunna ma wani ɗan uwa wani abu cikin ababen da suke faɗa na cewa a an rena ma'aiki. Da Allah zan saka, amma kada a yi dariya ne. Ku ɗaya ku ji wata kissa yanzu, bari ku ji.
Annabi ba ne, to da ya fi annabi daraja. Kai ban ma ni a guri na ma an bin.
Gaske.
To me annabi ne wanda ba za mu yi ba? A faɗa guda ɗaya. Annabi ya sa ta da matacce.
Kun ji rashin ladabi. Me ya annabin ya wanda ba za mu yi ba? Me ya annabin ya wanda ba za mu yi ba? Ba za su yi ba. Bari ku ji. To ku tsaya ku ji.
Dan ƙaramin nan nawa na ga wanda ya tada matacce. Me ya rage? Eh? A in dai ba ku gane wa wurin gaya muku. Dan na ga ana jira a ji. Wata rana an yi wata rasuwa a wani gari a ɗan gabar da Guru da daddare. Sai aka gaya, aka ba gaya shi wa Gibri mai, to da safe sai muka tafi. To limamin garin wai in ba shi ya sallah ba wanda ya sai. Sai aka na jira, ana jira tun safe ƙarfe 8, 9 ta yi, 10. Ya ce wace me ake jira ne? Aka ce ai liman bai, ya ce in liman bai zo ba za a sallah ba. Yayi da malaman kowa yana tsoron liman, ya san liman zai kashe shi. Ya ce a fito da gawa.
Kun ji, liman zai yi kisa saboda an yi mai da Allah. Duwaye suke da waɗannan ɗabi'u su ne da sai ka ji ana cewa ba rikici da malam ba, ko cikin dare ake jin me, saboda masu tsayuwar mashi ko saboda zai je ya kulla maka sharri da daddare, zai yi tsibbace tsibbace. Bari ku ji.
Ya ga fito da gawan, sai Shehu ya yi sallah. Ya yi sallah kenan ya idar, sai ga liman ya iso. Zagi da zage-zagen da liman ya zo da shi. Yana ta ba da shi, yana ta bashi haƙuri, ce sallah kamar riga mun yi, kuma Allah ya riga ya karɓa, kuma ba za a sake ta ba. Ya matsa yana zagi, sai ya ce masa, kai, Dan mutuwar ne kake haka? Kai tashi, mun fasa mutuwar.
An gane karatun kuwa? Wani ne, eh? An fahimta yi.
Yana ta bada shi, yana ta bashi haƙuri, ce sallah kamar riga mun yi, kuma Allah ya riga ya karɓa, kuma ba za a sake ta ba. Ya matsa yana zagi, sai ya ce masa, kai, dan mutuwar ne kake haka? Kai tashi, mun fasa mutuwar. Gashi.
Kun ji, wai wani ne ya mutu, limamin gawa ya kamata ya zo, ya bai zo ba. Shi Shehu Gibrima yana gurin, sai ya tashi sai wa limamin gawa sallah. Liman da ya zo ya samu an yi sallah, sai ya ta faɗa, don mai yana limamin gawa ba za a jira shi ba? Da aka ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Wai shine shehin ya kalli mataccen ya ce, to tun da ma saboda mutuwa kake rigima, shi mataccen ya ma dawo duniya, mutuwar ma an fasa ma. Kuma shi ne yake faɗa, ya ce wai mutumin yana Kun ji?
Mutumin har yanzu yana raye. Har yanzu da muke magana yana raye. Wannan ba labari aka bani ba, a ina tsaye ne aka yi wannan.
Ba labari aka ba shi ba, eh, shi ga naune ba jiyo ba. Kuma walaisal khabaru kal mu'ayana. Duk yadda za a baka labarin abu, ba kamar ka ga abu da idan ka abin yake ba. So wannan ɗaya daga cikin misalai ne na misalan da suke kafa hujja da shi akan wannan. A maganar da muka yi, zan dawo kan maganar da maganganun da Makari yayi da wasu maganganu da dama cikin maganganun da suka ainihin wato yi. Yanzu nan gurin wannan bidiyon na san ya shahara, kun sha kun gani.
Ko ca aka yi annabi ya hana mawarki, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Kun ji, ya ce ko cewa aka yi annabi ya ce kada ai abu, ya rantse da Allah su yayi. Sai ya kawo wata ka'ida ta banza, alhurmatu aula. Wannan ka'ida ba mu san inda aka samu ta ba, ba mu san menene dawabi da qawaid na ta shari'a ba. Amma ya faɗi wannan, ya ce ko annabi ya ce kada a yi abu, ya rantse da Allah su yayi. Annabi ya ce kada a yi, wallahi su yayi. Amma wannan ba rashin ladabi ba ne ga manzon Allah, ba su adabi ba ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan duka duk yana daga ainihin wato cikin maganganun, yana nan da ran shi, yana nan da ran shi. Ko cewa annabi kada a yi abu, wallahi sai
Kamar da nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana mawarki, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Kun ji, wallahi in annabi ya ce kada a yi abu, wallahi sai yayi, wallahi sai yayi. Me sai yayi. To yanzu bari mu gani ko lokaci zai ba mu mu saurari jawaban Makari. Idan mun saurari jawaban shi, sai mu ba shi amsa gwargwadon abin da ya faɗa. Bari ku ji abin da
Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai wa bai tsira ba daga bakunan al'umman musulmi. Aljanabu Tahir bai tsira ba, ana samun mutane suna sakin baki su faɗi abin da suka ga dama a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dan Allah, wane ne magabacinsu cikin irin wannan magana? Wani sahabi?
Kun ji ya yi maganan wane ne magabaci ko? To na rantse da Allah, aqidan da Tijjaniya suke kabba wani sahabi ko tabi'i da ya santa ma, ballanta na ma yi magana akan ta ya ba su amsa. Yanzu ba gashi mun sa ba aqidar kowa Allah ne. Da in sahabbai za su ɗauki kan sakale su je su yaƙi wanda suka ce Allah ɗayan uku ne. Yanzu wanda ya ce Allah kowa Allah ne, waye farkon wanda ya kamata a fara yaƙa? Kamar yadda shi Abdullahi ya faɗa ne, ya ce kada ƙila tuhudathu lil aqwami aqdiyatun bi qadri ma ahdasu kuzzaka mizana. Akan farawa mutane ne gwargwadon abin da su ma suka farawa da kansu. Ka riƙi wannan a matsayin mai ma'auni. To bari mu ci gaba da jin shi, bari ku ji.
Ya taɓa gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Irin wannan magana, wani tabi'i ya taɓa gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan magana? Ko ba su kishin tauhidi ne?
Ku tambaye shi, ai jiya mun kawo a tafsirin shi Ibrahim ya fassara wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina, ya ce annabi yana cikin jahilai. Wani tabi'i ne ko sahabi ko tabi'ut tabi'i ne ya taba cewa annabi yana cikin jahilai? Amma Makari da yake malamin shi, shi wannan maganar shi ya halatta ya faɗawa annabi haka, ko da babu tabi'in da ya faɗawa annabi haka. Kuma in ya faɗawa annabi wannan ya ci banza. Kai yau da Malam Bakar Gumi ne a tafsiri ya rubuta cewa annabi yana cikin jahilai, da ahli suna ba su shiga uku ba. Ai da ka motsa yanzu fa magana ce fa Allah ya faɗa a Qur'ani cewa qul innama ana basharun. Muka ce annabi mutum ne misalin mu ta fuskar halitta. Ba na tsammanin akwai wani ahli sunna a doron ƙasa da ya taɓa cewa annabi daidai yake da shi wajen daraja. Eh, akwai wanda ya taɓa faɗa wannan? Mace bambancin mana shi da mu da shi shine abin da Allah ya faɗa a gaba, yuha ilayya. Annabi ana mai wahayi, mu kuma ba a mana wa. To daga nan zaka gane bashariyar da ake magana, yadda abubuwa na ɗan adam suke iya bujiro maka. Dan tsarin yadda Allah ya duniya bai yi ba ya iya aiko mala'ika, saboda ɗabi'an mu da tashi ta saba. Yanzu ba azumi muke yi ba, da mala'ika aka aiko, wataƙila tun da ya shigo garin nan wata ɗaya, in ya ce a zauna a fara majalisi, ana nan zaune, in ka ce kana jin yunwa, ya zara ma ido ya ce mai yunwa, dan shi bai santa ba. Amma in an curo mutum mai ɗabi'a irin taka, ka ɗauki azumi tun da asuba baka sake cin komai ba, rana za ta faɗi, in ka ce kana jin yunwa, zai fahimci abin da kake ji ko ba zai fahimta ba? To wannan shine ma'anan basharun mislukum. Amma ba wanda ya taɓa cewa annabi daidai yake da shi gurin daraja. Dan Allah, shekara nawa suka yi suna sukan mu, suna cewa ai mun ce annabi mutum ne kamar misalin mu? Shekara nawa? In sun tashi cin mutunci, cewa suke mutanen da suka ce annabi daidai yake da su, kuma sun san ƙarya suke, ba haka ake nufi ba. Shi yasa Busiri cikin Alburda da ya gama sai ya ce wa mablagul ilmi fihi annahu basharun, amma wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Zancen ilimi malamai sun ji sun kawo sun tattauna, an gano cewa fa kai manzon Allah fa mutum ne, amma fa shine wanda ya fi kowa. Wannan magana ce da ya faɗa ta gaskiya, ba mai ja da ita. To wannan shine maganar da muke yi a nan gurin. Za ka ga sun zo suna kumfar baki bari.
Ko ba su kishin Allah ne sahabban nan? Kila in ma za ka sami wanda yake irin wannan maganar, to wallahi tallahi Zulkhuwaisira ne. Zulkhuwaisira shi ne yake irin wannan kwaɓa zance a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kun je in ma za a samu wannan Zulkhuwaisira ne ko? Shi kuma Zulkhuwaisira ai kallon manzon Allah ya ce masa i'dil fa innaka lam ta'dil. Ka yi adalci dan baka yi me ba, baka yi adalci ba. Abin da ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. To yanzu la'akari da lokaci shine na ƙarshe, bari in saka wasu kwaɓoɓin kuji wanda shi Baba Impossible da ire-irensa. Wannan Shehu Mas wani ɗan Ghana ne, a Kano aka gayyace shi a nan Masa'udu. Bari ku ji abin da suke faɗa.
Kamar yadda Nabi Sharu ya yi magana cewa komi yana da ilimi, hatta ilimin tasawuf yana da nasa ilimi. In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka, saboda shehin kan nan shi ke gabanka. Wata rana an samu wani almajiri.
Kun ji abin da ya ce, idan shehun kana gaban ka ga annabi, daga ran da ka kuma da ya tashi sai da ya kira suna, ya ce Annabi Muhammadu. Ya ce to idan shehin ka ya bayyana ga annabi, daga ran da ka kama annabi ka ƙyale shehin, an kire ka daga halara, domin shehin ke gaban ka ba manzan Allah ba. Wannan ba muna na ladabi ga annabi ba ne. Kuma duk suna jifa, amma ba su taba fitowa suka tashi jijiyar wuya ba. Gayyato shi ma suka yi, kuma wannan bayanan da ya a garin Kano ya yi su ba, a garin Kano ya yi shi. Amma Baba Impossible suna sana an gayyato shi Kano, ya zo yi abin da ya fita lafiya a tun da a lokacin Shehu Ibrahim ya zake fambamawa. To ya halatta su taɓa mutuncin annabi, ko da Shehu Ibrahim, ko da annabi zai kaskanta, inda Shehu Ibrahim zai ɗaukaka, wannan babu komai. Kun ji na ɗaya ko? To.
To bari ku ji maganganun su.
Laysa minhum man yasilu maqamana yawm al-qiyamah. Shehu Tijani ce zan faɗi muku wani Kun gani Ahmad Tijani da almajiraina da masoyana, ranar tashin alkiyama inda muke tsaye, Shehu Tijani ce wani annabi bai sai zo kusa inda muke ba.
Allahu akbar.
Ya ce balle ma wai
Kun ji, su 'yan ɗariƙa suna da matsayin da gobe alƙiyama wani annabi bai isa ya matso inda suke ba. Maganarsa ta biyu kenan, ta mai ta kwaɓa. To za ka ji a cikin nan, bari mu ji.
Wani mala'ika, wane ne mala'ika? Ya ce wala man kabura sha'anu wala man sabur. Wai ko da ka gagara a cikin wilaya, ko babba kake ko yaro ne, Shehu Tijjani ce waliyai tun zamanin farko har ƙarshe, inda shi yake ne wani bai isa ya taka kan bai taka ya zo inda shi ke kai shi da almajirai.
Shehu.
Gaskiya sai dai a hadaran Allah wanda Allah na
Kun ji wancan ya gama, to bari mu ji wannan na ukun shi kuma abin da zai faɗa. Zai faɗi cewa waliyi, annabi da in yi addu'a babu tabbas Allah zai karɓa, yana kokonto, yana taraddudi, amma wanda yake da tabbas yi addu'a Allah ya karɓa shine wa. Sannan kuma sai a dawo sai a nuna kuma annabin ya fi waliyin wa daraja, amma tare da haka annabin bai da tabbas in ya nema a gurin Allah Allah zai yi, amma waliyi akwai tabbacin zai yi. Bari ku ji abin.
Ya faɗi ne masa wali yana Allah na sauraron shi. Ba gaban annabi ba ne, annabi yana addu'a yana tsoro yana shakku ko Allah ya ansa, amma wali yana da garanti.
Kun ji, ba kaman annabi ba ne. Annabi zai addu'a yana kokonto, yana shakka, yana jin tsoro ko Allah zai amsa ko ba zai amsa ba, amma wali da ya yi addu'a Allah zai yi mai, Allah zai karɓa, yana da magaranti. Dan Allah, da waliyin da annabi wace gaba da wani? To zai zo ya kawo misalin banza. Wannan duk ba su wul adab.
Na sani Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda ya tsawaita mana kwanakin sa, yana cewa duk mutumin da bai ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba, to ba ya da uzuri na rashin bai'a ga Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Saboda wallahi in kana neman sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake karantawa a littafi, ka zo ka gansu a aikace, to wallahi ban san kamar sa.
Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ka ci zaune. Manzon Allah sallallahu
To kun ji abin da ya faɗa a janibin Sheikh Sharif Saleh. Kuma Sharif Saleh ɗin nan ba ɗalibin Shehu Ibrahim ne. Shi kuma Shehu Ibrahim ɗin nan kaji aqidarsa: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Haka ita ce ka'idar. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, maganganun da na ga Hausa Daily Trust sun buga yau, ta yi ba mamaki su ma ƙarya aka yi musu, ta yi haka ne. Malam Ɗahir Bauchi ya riga ya fito da abin da suke nufi kai tsaye. Yana yi mun tashi mun tafi Bauchi, akwai wasu 'yan uwa da sun samu zalla sun yi wasu maganganu wanda ɗabi'a ta mafi yawanci za ku gaban cika yi shagaltuwa da yawa ahli sunna raddi ba a social media. In mutum ya abin da nake ganin ba daidai ba ne, duk wanda ka ga na taɓa shi, to farko sai na nemi mu tattauna ni da shi akan abin da ya kawo. In ya ƙi, sannan in fito in haushi. Sannan har yanzu ban hau mutane cikin hannu ba sama da shekara 20 da na ɗauka ina karantarwa. To akwai Malam Ibrahim Daru Sa'ada Jos, ya yi maganganun da ya kunji, na kira shi. Ku yi haƙuri, da yawa sun tutturo min ababen da ya faɗa. Na tattauna da shi kusan minti 30. Zan ba da kwana 2 in gani tukunna. In buƙata ta kai dole sai mun yi magana, to dole mu zo mu yi magana. Wanda suka yi magana akan wannan ƙadiyar, daga ƙarshe ba su fahimci lawazin ɗin abin da zai biyo baya ba. Amma shi Malam Dahiru Bauchi ya riga yanzu ya fito da maitarsa a fili. Saboda idan haka ne, ai yanzu wanda suka fito suka ce abin da Malam Idris ya faɗa in dai aka yake nufi, a ran da muka zo wannan karatun ai ya ƙara bayani bayan wayarsu da wancan alƙalin da ya ce ya kira shi, ya ce ko da yake nufi yana nufin ko annabi da yake da ƙololuwar daraja ta ƙarshe, idan shi ba a neman gudunmuwarsa akan abin da ba wanda ke iyawa sai Allah, to min babu aula wanda ke ƙasa da shi. Wanda da ya saurari lecture da muka yi wacce ta ɗauki kusan awa 5 a ranar, ya ji bayanan Malam Idris. To yanzu Malam Ɗahiru Bauchi, da matsala ce Aƙida. Sai ce to duk wanda aka ji ya goya wa Malam Idris baya, a kamo shi a hukunta shi, in yana da gida ko makaranta a rusa. Amma yanzu sai ya mentioning ɗin Malam Idris shi kaɗai. Ya ce to yana kiran yanzu gwamnatin tarayya ta shigo ta rusa masallacin shi, ta ruguza mai wanda muka fahimci dama asalin abin da aka shirya kenan ake so a yi, a je muƙabala, a tashi muƙabala, a yi hayaniya, daga ƙarshe a tura shi prison, a zo a rufe makarantar, a rufe masallacin, shi kenan an biya musu buƙatarsu. Abin da suke so kenan dama a yi. So wannan shi in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe, maganganun da shi Baba Impossible yayi, duk da ba malami bane, ba malantarsa muke kallo ba, matsayin da yake shi za mu kalla, tare da kuma ya ce Shehu Ibrahim ya shi ya sa mai suna sanda aka haife shi saboda ɗariƙar Tijjaniya. To za mu ɗauko mu ce maka wa'annan maganganun da shehunka ya yi, in ma dai baka san su ba tare da daɗewarka da sunan malanta haka kai matsayin dakta, ko kuma ka sani yanzu hawa ne, son zuciya ne yasa ba za ka iya abin nan a kansu ba. Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.